Kuma wannan Murja ita ce ta fara fitowa.
Baki ƙarace yinsa a Najeriya ba sai da kika wanke kafafunki kika tafi Saudiya.
Hankali da tunani, ba fa ina magana akan dabbobi yan uwanki ba.
Abba Gida Gida zai sa Murja cikin auren zaurawa. Rikicin bashi Sadiya Haruna an mayar wa Babiyana martani. A halin da ake ciki da yanzu haka, Abba Gida Gida ya yi yunƙurin zai saka Murja Ibrahim Kunya a cikin auren zaurawa. Wani faifan bidiyo da ya ta yawo a shafukan sada zumunta ya nuna yadda gwamnan ya ji daɗin yadda Murja ta nuna jin daɗinta da yin auren zaurawa. Sannan kuma ta nuna ita ma tana buƙatar a yi mata aure domin ta raya sunnan ma'aiki. Kafin mu ɓata lokaci, ga nan bidiyon nan sai ku gane wa idonku abin da Murja Ibrahim, sannan kuma dalilin da ya sa Abba Gida Gida zai sa ta a cikin auren zaurawa. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa, ku sha kallo lafiya.
Ko a jiya na gani a social media, inda ya ga ba sunanta a cikin ko akwai, amma inda ta fito take ta yaya ayyuka na alheri da wannan gwamnati take yi, abin sai mu ce Allah san barka. Kuma wannan Murja ita ce ta fara fitowa a cikin irin 'yan group ɗinsu, ta ce don Allah don Annabi tana so a yi mata aure. Aure suna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Matar da ta zo ta ce don Allah tana so a inganta sunna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam, a bar kyama ce? Ai kun ga mu.
Barka da dawowa, kun dai ga abin da ya faru, sannan kuma yadda Abba Gida Gida ya nuna jin daɗinsa kan wannan lamari. To da fatan Allah ya sa a yi wa Murja auren nan, sannan kuma ta daure ta zauna ta daina abin da take yi a TikTok, amin. Labari na gaba kuma shine rikicin bashin Sadiya Haruna. Babiyana ta sha martani ga masoyan Sadiya Haruna. Tun bayan da Babiyana ta sako Sadiya Haruna a gaba, yanzu haka an sako Babiyana a gaba, inda masoyan Sadiya Haruna suka sako ta a gaba suka mai da martani. Ga nan martanin da aka mayar wa Babiyana, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe. Sha kallo lafiya.
Na mana ga waya na aniki ki ga nuna miki mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ke hajjiya ƙarshen zamani, iskanci naki da tambilanki da rashin mutuncin naki, baki ƙarace yin sa a Najeriya ba sai da kika wanke kafafunki kika tafi Saudiya, kika je kika kira mai canjin kuɗi, ya zo ya yi miki canjin kuɗi, kika tura mai naira, ya irga riyalan shi ya ba kika je har kika siyi ɗan gwal ɗinki da zaki siya. 24 hours bai gani ba, ya tattara ina shi ina shi yan kafafun shi, ya dawo hotel ɗinki ya ce ki bashi. Ke da ƙawarki kuka haɗu kuka yi mai mugun duka.
Babiyana, abin baya bani mamaki idan har na ci karo da bidiyon ki kina irin wannan wawancin da rashin lissafi. Wai ke baki da kawazuci ne? Tambaya ce na ce, baki da kawazuci? Wato ni ina ganin kaman iya ƙazafi ma kaman baiwa ce. To ke baki da wannan baiwar, baki da wannan baiwar kwata-kwata. Harigido kawai kike yi, hauka kike yi da jahilci. Ban yi mamaki ba, saboda baki taɓa yin aure ba, baki san me ake kira daraja ta aure ba. In aka ce mun ba daga tsatson aure kika fita ba, zan yi mamaki ba. Ba zan taɓa mamaki ba in aka ce ba daga tsatson aure aka same ki ba, saboda totalin abin da kike yi Duk mai hankali da tunani, ba fa ina magana akan dabbobi 'yan uwanki ba, ba ina magana akan jahilai daƙiƙai mabiyanki ba, ina magana akan wa'anda aure ya haife su kuma su ma suka samar da yaransu cikin aure. Ko da yake, wace kalma ma kika taɓa yi? Kin taɓa yin kalma, waya ta cewa ta yi. A ina so in tuno wata magana da na taɓa ji kin yi a cikin wawancin ki da kike cewa wai ke ana kiran ki karuwa alhalin ke baki da sha'awa. Kin san ita ma fa sha'awa tana taka rawa wajen wankin ƙwaƙwalwa. Sha'awa tana mugun taka rawa wajen wankin ƙwaƙwalwa. To yanzu alamu dai suna ta nuna cewar kalmar da kika yi ta rashin sha'awar nan tabbas baki da ita, saboda gaba ɗaya ƙwaƙwalwarki a toshe take. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarki a toshe take. Ba a yi mata wata hanya da iska take shiga, wani rana ta yi danshi, wata rana ta bushe. Ke ba ki da wannan abin a cikin ƙwaƙwalwarki. Shi ne musabbabin da aka samu wannan yarinyar taki wacce ba ta ji ba kuma ta magana. Ke san me yake kawo ake haifuwa 'ya'ya irin wannan? Ka ce lallai sai ka yi zina, alhalin shi jikin naka ya ce ba zai karɓi wannan abun ba, kai kuma ka ce dole sai ka yi ka ji abin da ake yi, sai ka yi ka ji abin da ake ji. Ba fa ki da sha'awa, ba ki da sha'awa, amma kika dage lallai sai kin ɗanɗana, ke ma sai kin ji abin da mutane suke ji, ko in ce sai kin ji abin da 'yan iska 'yan uwanki suke ji. To rashin sha'awar nan ya taka rawar gani wajen samar da yarinyar nan taki wacce ba ta ji ba kuma ta magana. Da Allah Babiyana, ki je ki ji da matsalarki, ki je ki ji da abin da ke damunki. Kina nan da kayan ɗorawa a kaki ce wayyo Allah baki gama da shi ba. Kina ƙoƙarin lallai sai kin ɗauna wani. Na ji an ce kina son G-Fresh ba tun yanzu ba. To wai ku karuwan nan na TikTok masu magana akan G-Fresh ɗin nan, ko hanya kuka rasa ne wacce za ku aure shi? Ko akwai wanda ya muku get da aurensa? Aure fa aka ce, aure. Amma ba kowa ne ya san darajar wannan kalma ba sai wanda ya fito a tsatson aure. Duk abin da aka kira aure abu ne mai daraja wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya fi shi. Yau shi kuka mayar abin da za ku ga wani abu ya zo, kuna ƙoƙarin ya za ku hassasa bala'in da ya fi abin da yake faruwa a cikin auren. Idan kun isa da G-Fresh, ku masa umarni mana, kuma umarni ya bi umarninku. Amma kun dame mu, barin ke jakan nan kin dame mu. Ki yi ƙoƙarin samawa yarinya nan taki sun bukumin, ki yi ƙoƙarin sama mata asalin wane ne ya samar da ita ma baki sani ba, baki sani ba.
Kina nan kina ta wawanci, yarinya tana fama da lalura. Kina nan kina ta shashanci, yarinya ki tana fama da lalura. Ki nema mata magani. Ki je ki nema mata magani. Ni idan kika ce yarana suna yin talla, alhamdulillahi, suna da lafiya da zan ɗora musu talla har a ce musu kai kawo ruwan nan in siya kuma su zo. Za ki iya ɗora taki a kira ta haka? Na ce za ki iya ɗora wa taki 'yan ruwan a kira ta a ce mata ta kawo ruwan nan? Bambancin mai sha'awa da wanda ba shi da sha'awa kenan. Bambancin mai sha'awa da wanda bai da sha'awa kenan. Kuma nema kika ce masu kuɗin duk da kike gani suna ji da kansu a yanzu, ana kiran sunansu, ki tambaye su, an ɗora musu talla kansu, sun yi yawo kwararo-kwararo, lungu-lungu, sako-sako, sun siyar an kuma siya. Tallan akan yarana ne ya zama laifi? Tallan da ya zo kan yarana ne ya zama abun da ba daidai ba? Duba sha-sha-sha, jahila, mahaukaciya, dabba da kikiya wacce bata san abin da take yi ba. Banza wacce kika ɗau rayuwarki kika ta'allaka ta da rayuwar mutane, kika ɗau rayuwarki kika kafa ta akan sai kin cima wani mutunci, sannan a ɗauki kuɗin da zaki sha shisha da shi a baki. Kin dame mu. Wa'anda suke biyan ki kike fitowa kike wannan haukan, kike wannan jahilcin da daƙiƙancin nan da kike yi, ki gaya musu su taimaka miki da kuɗin da za ki kai yarki asibitin da za a nema mata ji da kuma magana. Ki bar wannan wawancin da kike yi. Mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi. Ke kina da bidiyon da Sayyada ta yi kwartanci a Saudiya, don uwarki zaki ka yanzu baki dora shi ba? Yar iska, me yasa kika dora wannan? Na ce me isa kika dora wannan? Shi wannan ai an yi shi ne. To idan ke ɗaya ce cikin uwarki da ubanki, ki fito da bidiyon da aka kama Sayyada tana kwartanci a Makka ki dora. In kika wuce 24 hours baki.